Amerika ta gargaɗi ƙasar Iran through intermediaries, wato wanda suka shiga tsaka-tsakiya, Pakistan da Qatar, cewa ƙasar Isra'ila tana shirin kashe chief negotiators na ƙasar Iran, wato Mohammed Bagher Ghalibaf, speaker na ƙasar Iran, da kuma Abbas Araghchi, foreign minister na ƙasar Iran. Sun sanar da su ne, suka ce suna tsoron cewa in an ci gaba da negotiating, tattaunawa na sulhu tsakanin ƙasar Iran da Amerika, possibly ƙasan Isra'ila za ta yi assassinating ɗin, za ta kashe, za ta kai hari wa jirgin Mohammed Ghalibaf, da is chief negotiators na ƙasar Iran, da kuma Abbas Araghchi. Sun sanar da intermediaries, da is ƙasan Pakistan da Qatar, kuma sun sanar da GCC countries, saboda suna tsoron abin da zai zo biya baya, kar a zo a kashe su in the middle of negotiating. Idan kuka iya tunawa, April 2nd, lokacin da aka yi negotiating tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran a Islamabad, lokacin da Mohammed Bagher Ghalibaf ya nemi guarantee daga ƙasan Pakistan cewa yana so ya samu guarantee cewa jirginsa ba za a kai musu hari ba, ƙasar Isra'ila ba za ta kai musu hari ba, sai ya samu guarantee kuma daga jirgin saman ƙasan Pakistan akan cewa za su biyo su, za su rako su kafin su je wannan tattaunawan. Nan aka samu guarantee cewa ba za a kai musu hari ba, kuma za su biyo su, za su raka su. Nan ya taho aka raka su, suna dawowa sai suka raka su, amma ba su isa ƙasan Iran ɗin ba. Suna sauko sai IRGC Navy, yes, IRGC Air Force suka sanar da Mohammed Bagher Ghalibaf cewa fa sun samu bayanan sirri cewa ƙasar Isra'ila sun shigo da jiragen su guda biyu sararin samaniyan ƙasar Iran, akan cewa za su yi assassinating ɗin Mohammed Bagher Ghalibaf da Abbas Araghchi. Maza maza su yi emergency landing. Maza maza suka yi emergency landing, suka sauka inda ya kamata su sauka. Ya kamata su sauka a birnin Tehran ne, to amma sai suka sauka a wani ƙauye, saboda suna tunanin cewa possibly wannan jirgin da suka shigo sararin samaniya za su iya kashe, za su yi assassinating ɗin Mohammed Bagher Ghalibaf, that is delegation da suka je ƙasan Pakistan. Haka suka yi emergency landing, suka biyo ta ƙasa, suka biyo ta mota zuwa birnin Tehran. To wannan karon ma abinda Isra'ila suke so su yi kenan. Bari in gaya muku comprehensive policy na ƙasar Isra'ila. Comprehensive policy na ƙasar Isra'ila shine tana so ta yi assassinating ɗin duk wani manya-manyan chief chief, manyan-manyan IRGC commanders. Duk wani IRGC manya-manyan mutane a IRGC, to suna so su gama da su. Su nasu policy shine idan sun gama da manya-manyan ƙasar Isra'ila, suna tunanin zai zama musu mafi sauƙi wurin toppling ɗin gwamnati, wurin rusa gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran. Shine policy ƙasar Isra'ila da Benjamin Netanyahu. Allah ya sa mu dace.